To kaji. Shiri na musamman wanda yake binciko abubuwa da suka afku a gaggauce Nijar, Mali, Burkina tare da ɗan gwagwarmayan nan Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar ta hau turba madaidaiciya tare da nuna cikakken goyon bayansa ga gwamnatin CNSP da ma ƙungiyar AES tare da shawarwari ga gwamnati da kuma kira ga 'yan ƙasa duk daidan a gudu tare a tsira tare. To kaji, shiri ne dai da yake zuwar muku a duk ranar Laraba a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. To masu sauraro, a yau muna 23 ga watan 10 shekarar 2024 miladiya. Kamar yadda za ku ji a cikin shirin namu ne, Muhammad Ataka zai maganta akan shafuka guda uku masu matuƙar mahimmanci wanda ya muhimmin tsokaci a cikin shafukan kamar yadda za ku ji. Amma kafin nan ya yi wani muhimmin kira ga kafatanin al'ummar ƙasar Nijar masu sauraron sa a daidai wannan lokaci. To kaji, a shafi na farko Muhammad Ataka ya fara da wani tsokaci dangane da wasu kalamai da hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya yi cike da gorantawa al'ummar Nijar, inda ya bayyana wa al'umma wannan audio ɗin domin su ji da kunnensu tare da sautin muryar tsohon shugaban ƙasar Muhammad Bazoum cikin harshen Faransanci. Sannan kuma daga bisani Muhammad Ataka ya zo ya fassara kuma ya yi muhimmin tsokaci kamar yadda za ku ji inda kuna bibiye da mu. To kaji, a shafi na biyu Muhammad Ataka ya gangara ya yi tsokaci dangane da wasu rahotanni da suka ɓalla a cikin wannan mako, wanda wasu ƙungiyoyi suka fara kira ga mai girma Tani akan ya dawo da mulki ga farar hula kamar yadda ya yi alkawari a baya. Muhammad Ataka ya tura zazzafan martani da tsokaci akan wannan batu kamar yadda za ku ji a cikin shirin namu. To kaji, a shafi na uku Muhammad Ataka ya ɗauko wani batu da mataimakiyar babban alƙalin ƙasa ta yi dangane da wasu matasa guda biyu kamar yadda kuke gani suka yi wani aikin asha na lalata da matar aure da kuma kisan gilla da suka yi mata. Abin dai babu daɗin ji babu daɗin gani. Don haka Muhammad Ataka ya yi tsokaci a kai, sannan kuma ya yi jinjina wa 'yan sanda bisa jajircewarsu da kuma tsayawa tsayin daka wajen ganin sun binciko wannan al'amarin tare da kama waɗannan matasa. A don haka cikin takaici Muhammad Ataka ya yi kira da nasiha ga 'yan uwansa 'yan Nijar. Muna roƙo Ubangiji Allah ya ji kan wannan baiwar Allah, mu kuma Allah ya ƙara shiryar da mu tare da tsare mana imanin mu a duk inda muka tsinci kanmu. To kaji, masu sauraro sai ku gyara zama, ku biyo mu a sannu a hankali daki-daki dalla-dalla domin sauraron cikakken shirin da muke ɗauke da shi a daidai wannan lokaci. Sai dai kafin nan muna roƙon ku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya. Muhammad Ataka, to kaji.
Shukran. Alhamdulillah Allah. Allah na gode ma da ka nuna mini wannan rana ta Laraba. 23 ga watan Oktoba shekara ta 2024 bisa Hausar mu TV, Sahara FM da Al'umma TV. Malam Kabiru, na gode, amma kafin in shiga cikin shafi ɗaya, biyu, uku wanda ka fallasa rama jama'a, ina so in yi kira ga al'ummar Nijar su tarbe ni ranar Asibiti Subdu a cikin filin Mulura Magane. Filin Mulura Magane na wannan mako na ranar Subdu yana kumshe da ababe da dama, akwai tsokaki da dama, akwai kuma kire-kire da 'yan Nijar suka yi zuwa ga CNSP, zuwa ga shugaban ƙasa Tchiani, da kuma ababe da dama wanda insha Allahu zan dawo bisa kansu. Saboda muna cikin lokaci wanda ake kucece kucece, kowa ya faɗi abin da ya ga dama. Filin Mulura Mu Gane jama'a, kad ku kuskura wato ya kasance buku tarbe ni ba ranar Subdu. Allah ya bani tsawon rai ni da ku gabaki ɗaya. Madalla. A lokacin da muke gaya muku jama'a, waton Niger an kai ta an saida ta.
Da muke gaya ma jama'a a lokacin ba su gane ba da abin da muke nufi. Lokacin da sojoji suka kama mulki, da muka fara ce muku lalle ƙasar nan an ceto ta daga nesa. Ƙasar nan an kwato ta daga nesa. Ƙasar nan an tufa mata asiri. Saboda ƙasar nan an kai ta wurin wantare. Har za a yi wantarenta. Da muke faɗin haka, mutane da dama wanda ba sa ra'ayin CNSP, ba sa ra'ayin abin da muke faɗi, suka ce ɓaɓatu ne kaɗai muke yi. Amma yau jama'a, abin da zan maganta bisa shi, kafin in fara, ina so in sanar da ku kamar yadda na saba kullum. Tsohon shugaban ƙasa Bazoum, ni akan kaina na matsayina Muhammad Ataka, bai taba mani laifin komi ba, ni dai bai mani laifi ba. Amma kuma na faɗa muku na ce idan baka min laifi ba, kan ma ƙasa laifi, an bara ba a faɗo ba kenan. To, abin da yasa nake son in ɗauko wannan magana, saboda a yau duk wanda ya koma a cikin kafofin labarai, ya koma a bisa kan wurare daban, gizon a yanar gizon kiko da sauransu, mai ake cewa bisa YouTube da sauransu, za ka ji tsohon shugaban ƙasa yana wasu maganganu wanda a yau ne za mu lura cewar wannan bawan Allah watakila ba cikin hankalinsu ba yake wani abu, kuma watakila an rigai an sa shi hanya wadda tilasta ya bi ta. Abin da na ɗauko a yau kaɗan wanda zan sa muku shine, ban san ba ta kaka za ka tashi bayan da ka walakanta sojojin ƙasar ka inda ka ce 'yan ta'adda sun fi sojojin ƙasar ka kayan aiki, sun fi su kuma fasahar yaki. Ba a faɗin haka. Ba a faɗin haka a matsayinka na shugaban sojoji. Ka tashi kai wannan magana bai dace ba, amma an yi ta. Akwai abin da zan sa muku yanzu a turanci, zan komo in fassara muku, in yi comment bisa kansa. Bisa kan wani zaman taro da tsohon shugaba Bazoum ya yi a birnin Yamai, inda ya tara mutane da dama, aka yi kamar conférence de cadre ake cewa ko a da conférence de cadre. Ya ɗauko zancen cewa wai dan menene mu 'yan Nijar muke buga gaba muna cewa muna so mu yi 'yancin, mu samu 'yancin kanmu, kamar dai abin da CNSP ta kwato mana a yau da muke ciki, 'yancin kanmu da muke da a yau. Ya sa mutane a gaba, ya musu turanci, ya tona asiri. Ba ka tona ma ƙasa ka asiri haka, saboda kana buga gaba da Turai, ka ce komi Turai ta yi ma Nijar. Ko da Turai ta mana, muna iya kwato 'yancin kan, muna iya cewa mun tsaida daga yau ba ma son komi daga Turai. Ku saurari wannan shafi na turanci in ɗaya ko zancen cewa duk wasu hanyoyi a Nijar haɗin gwiwar ƙasashen Turai ta yi su. Ku saurare shi da harshen Faransanci, zan dawo in fassara muku, in yi dogon comment bisa wannan.
Que quand on dit que nous sommes souverains, on n'a qu'à l'être jusqu'au bout. Et en ce moment, il ne faut pas prendre les bourses qu'on vous donne qui ont été acquises justement par le concours des aides extérieures, ou ne pas prendre les salaires, ou ne pas marcher sur les routes. Je veux vous dire, je veux vous dire, toutes les routes que vous voyez ici sont des dons de l'Union européenne. Vous ne le savez pas, la route Niamey-Dosso, là, actuelle, c'est l'Union européenne. C'est un don du 10e FED. La route Niamey-Torodi, frontière Burkina, c'est un don de l'Union européenne, 10e FED. La route Tsernaoua-Madaoua, c'est un don de l'Union européenne, 10e FED. La route Madaoua-Guidan Roumdji, c'est un don de l'Union européenne, 10e FED. La route Zinder-Guidimouni et Guidimouni-Moussari, c'est un don de l'Union européenne, 10e FED. La route Magaria, frontière du Nigeria, c'est le 10e FED de l'Union européenne. Les travaux de la route Balleyara-Filingué, c'est le 11e FED de l'Union européenne. La route Agadez-Tiguidit, c'est un don de l'Union européenne, 11e FED.
Les travaux de réhabilitation Zinder, Tanout, c'est un don de l'Union européenne. Je ne veux pas citer la réhabilitation des routes en terre, ce serait trop long. Donc, s'il vous plaît, quand on dit que nous sommes souverains, nous, on ne doit pas accepter. Mais on ne devait pas accepter, ils nous font même nos routes. Comment vous pouvez accepter leurs routes, mais que vous êtes souverain? Vous pouvez accepter l'argent avec lequel on vous paye les salaires, mais vous êtes souverain. Non, notre souveraineté, dans le contexte de notre situation économique, c'est pas propre à nous seulement, c'est propre à tous les pays pauvres, comme le nôtre, africains et extra-africains. Cette souveraineté, elle est très relative parce que les pays qui sont riches, eux, ils considèrent que ça, ce sont des choses qui relèvent de leur souveraineté et ils ne
To kashi. To kashi. Lalle yawanci ba su iya turanci ba. Yau ai ko ba ku iya turanci ba, kun ji sunan garuruwan da ya zana ko? Kun ji sunan hanyoyin da ya zana, ya ce duka wannan hanyoyin haɗin gwiwar ƙasashen Turai ta ba da kuɗi a kai. Yau menene abin tonon asiri? Menene abin murna a nan? Menene abin gori a nan? Ka tattaro 'yan Nijar, 'yan Nijar gaba ɗaya ka sa su gaba ka ce ku tsai da wani kucece ku tsai da cewa ku kuna da 'yanci. Alhali haɗin gwiwar Turai ta muka duka wannan hanyoyi. Albashin ma'aikata ba kwa iya biya sai haɗin gwiwar Turai ta yi. Alhamdulillahi. Mun gode ma Allah. Tun da Cani ya hau mulki, Nijar take biyan albashin ma'aikatanta. Kun ji dai shugaban ƙasa ne na Nijar yake cewa ina kuke da 'yanci, albashin ma'aikatan kuma haɗin gwiwar Turai take biya. Gori kiri-kiri da rana tsaka. To kaji. Kun ji shi, ba ni na faɗi ba. Kuma yau mu za a zagi wannan bayan Allah. Shekara 1 da kusan wata 4, 5 a yau, haɗin gwiwar Turai bata biya albashin ma'aikatan Nijar ba. Nijar ke biyan albashin ma'aikatanta. A lokacin shi ba watakila albashin ba haka ba ne. Amma kun ji. Menene na gora mana? A huto a ce mana haɗin gwiwar Turai ta mana komi. Ita ke komi. Jama'a, to gashi. An so a kai ƙasar nan. Ƙasar nan tana bisa hanyar wantare, na gaya muku. Kuma wannan ya nuna kaɗan ne wai aka gutsuro daga ababe da dama da aka faɗi. Ka ba kanka daraja. Yau ko na yi ma wani, ba zan fito ba ina cewa na mishi, na mishi, na mishi. Menene za a fitowa ana gangami? Ha? Ana ba mu kunya, ana cewa ku yi shiru don Allah, talakawan banza da wofi. Haɗin gwiwar Turai, wannan Turawan da kuke zagi su suka muku wannan hanyoyin duka. Yau wa ya ja mana? To kashi, wane ne ya ja mana wannan abin? CNSP, kun ji ko? Dan Allah dan Annaba, yau hanya ko ta laka ce za a yi, ba ta kwalta ba. Ku bari mu sa kuɗin mu yi, ko kuma wani banki na Afirka ya kama mana. Akwai bankoki Afirka da dama. Haɗin gwiwar Turai da suka yi, kun ga abin da ya kai mu ko? Sun yi, sun sa hanyoyi duk sun mamaye mu, sun talautar da mu. Ka kama mulki, kana buga gaba ce mana ku yi shiru, ku bar su, waɗanda su suka mana hanyoyi. Ina muke da 'yanci? Ba ma da 'yanci. Ku bari mu bi su, su ke mulkin mu. To kashi. Wannan shine nake so jama'a a cikin wannan shirin da na ji wannan ma na ce bari in maganta bisa kansa saboda in a jawo hankalin jama'a. Yau ko kana kamna, idan mutum ya yi laifi ka ce ya yi laifi. Masu kamnar Bazoum suna da iya, ba su da iyaka, da yawa ne. Amma yau idan kuka koma kuka mai da ababen da ya faɗi, kuka yi raskwana, kuka saurari duk ababen da ya faɗi, kuma kuka ga abin da wannan bayan Allah suke nan suna yi, za ku gani akwai bambanci. It's completely different. It's different. Ba ɗaya ba ne. Shekara 1 da wata 4, 5, Ababen da aka yi ba sa da iyaka. Kaɗan na sa muku ku saurara ku shi irin walakanci da zagi da kuma kunyata mu da aka yi. Kuma wai mutane na tabawa cikin sal conférence de cadre pa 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 ya ce quelle souveraineté vous avez? Vous ne pouvez même pas payer les salaires. Sai a taba pa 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 pa. An samu gaba ana ta zagi, ana ta kunyata mu. Ashe cikin ƙarƙashin mulkin mallaka muke. Yau gaya albashin ma'aikatanmu muke biyansa, babu retar ko kaɗan. Albashin tsofin soji muke biyansa, albashin duka ma'aikatan da suka yi ritaya muke biyansa. To kashi, Allah sa an gane. Wai saboda a tsaida wani abu ne, ku tsaida. CNSP ya kwato Niger, ya ceto Niger. Eh, ya ceto Niger. Duk da abin da kuke nan kuna faɗi, ku tarbe ni ranar Subudu za ku ji ni bisa kan ababen da kuka kire ni, kuka tambaye ni, kuka ce maganta. Mun ji kiran ku, mun ji abin da kuke fata da yawa, kuma mun ji menene kuke nufi. Za mu faɗi. Za mu faɗa ma sai na mu faɗa ma Cani. Eh, za mu faɗi, mu faɗa mishi ba ɓoyo. Saboda su kansu in CNSP sun fita hanya za mu faɗi. Amma ku tarbe ni, wannan ba filin ba ne wanda zan faɗa muku ababe. Amma akwai tsokaki da zani a yanzu, shafi na biyu. Jama'a kuna filin tokashi. A kwanakin nan na bibiya na saurara. Wasu mutane suna nan suna mafalki. Eh, har wata jarida, ina shi BBC ne ko jama'a, ina shi BBC ne ko? Eh, na san dai, ni da Hausa ce ni kun san ba na da lokacin wannan. A nan Amurka lokacin namu watan ba ma wasa da shi, ba irin lokaci ba ne wanda zaka ini kana shan shayi, ba ɗaya ba ne. Na saurara na ji wani shari na BBC ko na rahoto inda wasu suka fito suka ce ai ya kamata Cani mutum ne mai alkawali, to kashi ya ɗauki alkawalin shekara 3, ai bai shekara 3 ma bai yi ba, ku fito kuna magana yanzu ya yi shekara 3. Iko naka Allah, to kashi ba a yi shekara 3 ba ma kuna nan kuna magana wai tun yanzu sun fara cewa ya ɗauki alkawalin cewa shekara 3 zai mai da mulki farar hula. Muna fatar ya riƙe wannan alkawalin nasa. To ni ban gane ba. Jama'a Hausawa 'yan uwana, ku dan waye mini kai. Lokaci bai kai ba sai ka taso kana magana abin ka ce ya kamata yanzu a yi abin haka ne. Cani ya fito ya ce shekara 3, ya yi shekara 3. Bai ma yi shekara 3 ba ku huto kuma kuna ce mishi a'a ya kamata ya cika alkawali na shekara 3. Menene wannan? To kashi. Aka ba mutane magana, wasu suka faɗi iyakatar bakinsu, wasu suka ce a'a, wasu suka ce eh, mu dai ba ma fatar wata demokaratiyya wata farar hula ta komo. Shekara 30 muka yi da mulkin farar hula na demokaratiyya ba mu ga abin da ta kulla mana ba. Amma shekara 1 da wata 4 muka yi da wannan sojojin sun yi abin da a shekara 30 ba a yi ba. To kashi. Wanga kwanan nan aka faɗe shi a cikin, ina ce BBC ce ko? Eh, kun san dai abin da nake nufi tunda ba ni kaɗai kuke saurare, kuna sauraren yare abin nan tashoshi da dama da masu magana da dama. Menene wannan? Eh? Ku ne nan a cikin ku za ku ce macani dan Allah in yayi shekara 3 kuka ce yayi shekara 3 ya bari, ku ne kuke da yancin haka? Eh? Kamar da 'yan Nijar suke ma wannan gwamnati, akwai gwamnati a jaman Nijar, duniyar Nijar da aka ma. To ku tsaida dan Allah. Idan Cani shekara 3 zai yi, 'yan Nijar za su ce mishi kai shekara 3 ka sabka, zai sabka. Amma ba dan babatun ku ba ku.
Saboda an tsige muku ɗan abin da kuke ci, amfanin da kuke ci. A yau ɗan salatin da kuke ci da makaroni da stakin da kuke ci da sauransu ya rage. Saboda shi kuke so a yau Cani ya sabka shekara 3. To babu. Babu. To kashi. 'Yan Nijar za su ɗauki mataki su ce ga ranar da muke so, ga shi abin da muke so ka yi. Wa ke ba da mulki? Na farko Allah ke ba da mulki. Na biyu al'umma ke ba da mulki. Billahi lazi in hutu aka yi zaɓe aka ce a yi zaɓe a yau, yau dai, yau dai a ce a hutu a yi zaɓe. Ku ɗauko mini wani ɗan siyasa ɗaya. Ku ɗauko wani ɗan siyasa ɗaya wanda kuke tamaka da shi, kuna buga gaba da shi. Ku huddo shi a yau. Mu je mu shirya zaɓe a wata 3 a yau a Nijar. Cani ya yi takara, shi ya yi takara. Billahi lazi zero zai samu. Zero zai samu, Cani zai ci. To kashi. Jama'a, ni ina mamaki ne kullum in na yi shiri na ɗaya biyu kan lura mu gane kan shiri na to kashi, ina mamaki ne. Wace irin ƙwalluwa ce da wani irin ilimi ne gare mu? Yau duk wanda ka ji yana nan yana guda yana fatar a maido tsohon system, a maido tsohon system, to ka tabbata ka sani mutumin nan yana cikin liyafa a cikin tsohon system. Amma duk wanda ya wahala a shekaru 30 da suka wuce a yau baya fata kuma ya ga a koma gidan jiya noman goci. Kuna mana fatar wannan. Ku bari lokaci yayi. Canin bai cika shekara 3 ba ma bai cika ba. Zaman taron da yace za a yi ma ba a yi shi ba har yanzu. Wanda zai shine zai tsaye da komi da komi ya ce ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, ga abin da za a yi. Ku tsaya, dan me kuke gaugawa? Kuna bisa BBC kuna ta maganganu. Wannan kafofin watsa labaran wanda ƙarshen su na gaya ma mon general su ne za su kama mana duk wani tashi hankali a ƙasa. Billahi lazi. Ba a ce ba an hana 'yancin ba da labari. Amma wani abin sai ka ji shi mutanen nan suna ɗauko shi suna sa shi baya da kai, baya da kafafu. To kashi. Jama'a, zan shiga shafi na 3 a cikin shirin To Kashi a bisa kan Hausar mu TV, Sahara FM da Al'umma TV. A kwanakin nan mataimakiyar babban alkalin ƙasa ta fito a cikin talabijin. Ta yi magana bisa kan wani babban hatsari da aka yi wanda waton polis 'yan sanda na Nijar suka gwada kuzari, suka yi aiki ko kwara, suka samo munafukai guda biyu wanda suka kawo ƙarshen rayuwar wata baiwa Allah amarya a cikin wata anguwa. Wannan mutumin mai wanki ne da kuma wani ina ji shi mai tebur ne ko? To, da rana tsaka ya shiga gidan, ku gafarce ni, ya fada mata ya yi lalata da ita. Lokacin nan da ta dibe shi ta ce, na san ka, kai ne wane, ai sai na gaya ma mai gida na mijina. Daga nan ya tsatsaka mata wuka ya kashe ta. A can waje akwai mai tebur ne ko wane ne shi wanda ke kula da diba kowa ya gani kowa zai shigowa. Aka yi wannan banna ya kashe ta da wukar da ya kashe ta ya hoto. Ya taho kuma da wayar ta telefon kinta. Da ya fito da telefon kinta ya miƙa ma ina ji wancan. Makwabta ba su ji komi ba. To amma Allah ji kan baiwa Allah, wadda ba ita kaɗai ba, akwai ƙananta da Allah ya ma cikawa saboda haɗiyar rai da ya yi, yana ji yana gani ya satar rasu. Irin wannan haɗiyar rai da ake ba ciwo ba, ba komi ba, Abu ya zama kuttu ka mutu. Haka aka yi jama'a, an yi wannan a birnin Yamai. An yi wannan a birnin Yamai a jamhuriyar Nijar. Ƙasa mai musulmi 99 a cikin 100, kashi 100. Kuma wanda ya yi wannan musulmi ne mai sallah guda biyar a cikin ini. Allahu akbar, Allah shi kanta. Allah shi kanta, Allah ya rahamce ta. Kuma Allah ya ba uwayenta haƙuri. Haka Allah ya ce da haka za ta tahiya. Ƙarshen kwana kenan, kowa na da lokacin shi. Police judiciaire, mu jinjina muku hannu. Haka ma procureur adjoint ta ce a jinjina musu hannu. Suka yi bincike kokaro, suka yi bincike, suka yi bincike, suka samu wannan munafiki da abokinsa. Kuma wannan wayar talfo da suka ɗauka ita ta taimaka har aka samo su, aka sa su gaba, har da wukar da suka yi. Ta kaka kai musulmi ɗan adam, bayan da kai lalata da yarinya kuma ka tashi ka tsatsaka mata wuka. Mu wannan ababen muna ganin su a ƙasashen kafirai. A ƙasashen kafirai muke ganin irin wannan. To kashi jama'a, musamman wanda suke cikin manyan birane, ku yi hankali da doka. Saboda procureur adjoint ta fito ta yi magana, mutane da dama ba su san abin da doka ta faɗi ba. Saboda a yau akwai kamera, duk abin da aka yi a cikin wata anguwa ana iya gani. Wannan al'amari na mutane wanda suke bisa babur su amshe sakwaskin mace tana tafiya baiwa Allah har ta faɗi, kamera da yawa sun nuna su tafi. Amma kuma kirikiri sai kaga mutane suna zamane fada suna shan shayi ko suna taya, ba sa taimaka ma wannan baiwa Allah. To ai dokar jamhuriyar Nijar tana kama da dokar Amurka inda nake magana a yau. Idan ka ga ɗan adam na cikin matsala baka tashi ka cece shi ba, to billahi lazi wancan in an kama shi kai da shi shari'a ku ɗaya. Mutanen da suke kallo kirikiri masu babur suna amsar sakoskin 'yan mata mata, sai su ƙyale su suna dariya, suna nan kwada suna shahi suna kallo. To billahi lazi doka procureur adjoint ta faɗi a cikin talabijin ta jamhuriyar Nijar ta faɗi. Wannan abin ba yau ba nake jin shi. A zamanin tsohon mulki ya kazamce ma, ya kazamce. Yanzu ai sai a ce alhamdulillah, saboda police national tana mutukar kokarinta. Wannan baiwa Allah da aka kashe da ranar tsaka, makwabta ba su ce komai ba, kowa duk da ƙara da ta yi ba a shi ba, ko da an shi ba a zuwa, sai a ce ana tsoro. To kashi jama'a, 'yan uwana 'yan Nijar, mu sake rayuwa, mu kyautata rayuwarmu. A yau baya ni dai a matsayina ban gane ba a ce kai ɗan adam ne musulmi mai tsoron Allah, mai sallah guda biyar a ini, ka yarda da Allah ɗaya ne da annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai za ka tashi kai wasu ababe. Yanzu a da ya kashe ta ya faɗa mata, na da shakka ya tafi masallaci ya yi sallah, ko kunya baya da ya yi sallah. Me za ka ce ma Allah a lokacin nan? Menene me za ka ce ma Allah? Kuma irin wannan mutane, to kashi wannan wani zan faɗi, ya kamata mu tsaye da doka a nan gaba. Billahi lazi ka kashe a kashe ka. Wannan abin ya isa. Mutum ya kashe a sa shi gidan kaso shekara 5, 4 ya fito yana kuma banna. Doka wannan akwai ta a jamhuriyar Nijar ko ba a rasa ta, ba a rasa ta. Yau ƙasashe da dama, ƙasashen da ake cewa suna nan ba sa kula da hakkin ɗan adam. Wani irin hakkin ɗan adam? Hakkin ɗan adam ka zo ka kashe mutum kuma a barka kai a barka a rai. Ka zo da rana tsaka ka faɗa ma yarinya, ka faɗa mata, ka caccaka mata wuta, ka kashe ta wuka, ka kashe ta.
Yanzu kuma wace a ce bari a kai ka shari'a, za a kai shi gaban kotu a mashi shari'a. A juju ya zo an ba shi shekara 5, shekara 6 zai fito. To kashi wannan yana ɗaya daga cikin abin da zani kira ga general, insha Allah zani shi a sake shi a Niger. Allah sa a ce ba ma kula da 'yancin, kula da hakkin ɗan adam. Wani irin hakkin ɗan adam ne? Kiri-kiri mutane suna ji a zo a yi wannan abin. Kuna zamani, kuna shahi, kuna bisa kan titi, ku ga an ka mace tana nan ta faɗi, an amshe mata saƙon da cellular, kuna kallo kuna dariya. Menene wannan? Menene wannan? To kashi zan tsaida a nan. Allah sa an gane. Ku tarbe ni ranar Subdu, akwai ta, akwai ta babba. Za ni ɓaro ta har fiye da wanda, har fiye da yadda ba kuwa tsammani. Saboda ni ba na son abin da ya taba CNSP, ba na son abin da ya taba Cani. Kuma in na ji kishin, billahi lazi la ilaha illa huwa, zan fito in faɗi, in yi comment yadda na iya a matsayina na mai ƙamnar ƙasarsa. Allah sa an gane. Que ça soit clair. Mohamed Ataka ke sallama zuwa gare ku. Allah Ubangiji ya nuna mana ranar Subdu a cikin filin mu lura mu gane. Salamu alaikum.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.